Namiji ba kowa ba ne face mugu, azzalumi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa.
Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana.
Rana ta wauta ko ta bakin ciki?
Maza fa za su la'ance ki.
Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan, bai halicci maza ba.
Wai duk akan me kike faɗin haka, mami?
Duk wani abin da kika ga ina faɗa, ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji.
Ni kan zan so in ji me namiji ya miki hakika tsane shi.
Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki miji.
Tarkon ƙauna.
Allah ya tsine wa gadon nan.
Me ya maka kuma?
Akan sa ake cin amana ta, dole in tsine wa gadon nan.
Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba?
Eh, kuma fa haka ne.
Tarkon ƙauna. Tabbas ya ɗana tarkonsa, tabbas ya ɗana kuma linzaminsa, amma sai dai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu ɗan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana carabta ne da su? Tarkon ƙauna.
Wake idan na baki damar, me zaki?
Hannatu, ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka?
Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sai ni.
Wannan asibitin fa ba fa asibiti na ba ne.
Ba haka ba ne, Lukuma.
Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar.
Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace, to wallahi zan yi.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatacin shirin mai suna Tarkon Ƙauna.
Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba.
Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka?
Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi?
Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawai.
Daga yau ba ni ba ke ba, kuma zan ƙara zuwa inda kike ba.
Yalla bai kula.
Tarkon Ƙauna. Labari da tsarawa Saifullahu Saif, ɗaukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Ɗansuman, ba da umarni Ali Gumzak Sak. Tarkon Ƙauna.
Mazan ne 'yan daba?
Ƙwarai kuwa.
To amma me sai kika ce maza 'yan daba ne?
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi.
Tun da haka ne burinka, idan ta mutu sai ka zo ka binne ta.
Garin yaya wannan fayil ɗin ya taru da bashi haka?
Ina jin yanzu ma ya mutu.
Tarkon Ƙauna.
Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe.
Dan daba ne?
Ba ɗan daba ba ne, amma ya fi haka.
Munafuka. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi, wallahi yau ɗin nan sai na kashe ki.
Tarkon Ƙauna.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Sannunku.
Sannunku da saukowa.
Yawwa.
Anya kwa ba ni ce zan yi gaban amarya ba.
A nan Zauna zauna ba matsala.
Nan za ki dawo.
Ayo ki amarya ce, ke ce sarauniyar mu.
Ba uwata. Ke fuskanci mana. Ni in fara ganin ta ya take. Buɗe in gani. Bilki? Haka ne. Tunda ba za a buɗe mun fuska in gani ba. Bilki. To kowace mace da haka ta fara. Kina ji ko? Kuma da haka za ta ƙare. Bilki, ki yi ƙoƙari, ki yi zaman lafiya. Kin gane? Wallahi, mu ba kai ki muka gidan miji za mu yi ba don ki je ki nanaye ki tsalle-tsalle ki tara mata ba, a'a. Mu kai ki muka yi ki koyi abin da babarki take. Kina ji? Bilki, wallahi in kika aikata laifi wurin Ubangiji, mu ba za mu iya karɓar ki ba. Wallahi ba za mu iya karɓar ki ba, can za ki je lahira, wallahi ai tatti ki. Ni ko babu ruwana, wallahi ba ruwana ne.
Bilkisu, ni ba abin da zan ƙara faɗa miki illa abu ɗaya, ki ban mijinki sau da ƙafa. Kuma mace ba ta ɗaga muryarta sama da muryar mijinta. Kuma sannan na san kin iya girki, naka ki ci gaba da girki mai daɗi yana riƙe miji wannan iya girkin, kin gane ko? Kuma sannan ki ɗora daga tarbiyyar da mahaifiyarki ta baki, kin ji ko? Allah ba da sa'a.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce.
Kina ji?
Irin tarbiyyar da na baki. Ki yi zaman aure irin na matan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa sallama.
Ki bi mijinki sau da ƙafa, ki bi iyayen mijinki, ki bi ƴan uwan mijinki. Bilkisu, Allah ya baki zama lafiya. Ki yi haƙuri da rayuwa.
Kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Bilkisu.
Sarki kuka hajiya ai arziki ne. Kowa haka ya saba, haka aka fara duniya, da za a yi to. Rabuwa da iyaye ai sai dole dama. Za a tafi gidan wani ko?
To ni ko bin su zan yi ne.
A hajiya zauna ba harkar tsofaffi ai.
Ubangiji Allah ya tsare. Bilkisu Allah ya ba da sa'a sama. Allah ya ba da sa'a.
Duka mun bambanta.
Haba ‘yata. Menene abun kuka? Wannan abun munna. Ka yi wa ɗanka aure, kun rabu lafiya, kuma kin koya mata tarbiyya mai kyau. Kuma yanzu faɗan nan da kika yi mata, ai haka Allah yake so, ka ɗora ɗanka a hanya mai kyau. Kin ji ko?
Haka ne ba.
Karki kuma kuka. Karki kuma kuka, kin ji? Yawwa, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Haba. Allah Ubangiji ya tsare. Allah ya tsare.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Baiwar Allah, wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.
Amaryata farin ciki na. Ina ƙaunar ki kafin mu yi aure. Amma yanzu sanki ya ninka yadda nake sanki a baya. Na shiga na yi nisa a ciki ban san lokacin da zan fita ba. Ki daure mu yi zaman aure na har abada. Mu yi ƙoƙarin yi wa 'ya'yanmu tarbiyya ta yadda za mu more su a cikin rayuwa. Ki tuna cewa Allah ya halicce ki da tausasan hannaye domin ki raini yaranki Ki ba shi kuma kulawa. Sannan kuma Allah ya miki zurfin baya ta yadda za ki goye ɗanki, shi ma ki ba shi kulawa. Ina so ki zama wani ɓari na jikina, ki taimaka min mu ta ibada domin mu samu aljanna a gurin Ubangiji. Na san ke ma kina da abin da za ki ci, kina da abin da za ki faɗa.
Ni babu abin da zan faɗa illa ka riƙe ni amana kuma ka yi min adalci.
Wannan alƙawari ne insha Allahu kamar kin samu. Zan riƙe ki amana kuma insha Allahu zan miki adalci a zamantakewar mu da ke. Yanzu abin da za a yi, tashi mu je in nuna miki tanadin da na miki.
Ban gane ba.
Ki gane ba ni mayafinki ki gani.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Yanzu za ki iya buɗe idonki.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce.
Gaskiya farin ciki halitta ne, kuma ƙauna a zuciya take.
San mai
Duk abin da kake so, lalle kana tare da shi. Na shirya maka farin ciki a cikin gidan nan har ƙarshen rayuwarmu. Na gode farin ciki na da ka bani dama na zama matarka. Saura ka bani dama sanadiyar ka shiga aljanna.
Tashi.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci mutum da aljan. Dukkan yabo ya tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kin cancanci dukkanin yabo ta kowane fanni. Ga ki kyakkyawa, ga ki mai ilimin addini, har ma da na zamani. Ga ki masoyiya mai riƙon amana. Aljanna ai halitta ki ce. Domin ina da yaƙini na yi imanin cewa za ki biyayya da dukkan umarnin da zan baki.
Farin ciki ya hana ni furta kowace kalma. Kai ne ka cancanci yabo.
To shi kenan jiya. Yanzu sai mu koma ciki. Dama na fito da ke ne domin ki ga falonki. Koma.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta.
Ai dama na ce ba zan tashe ka ba, sai ka gama baccinka da kanka ka tashi.
Bambanta.
To banda abinki baby, ai da kin tashe ni. Ta ya zan san gari ya waye? Ballantana har in je in taya ki aiki.
Ni na riga na gama aiki. Yanzu kawai abin da ya rage tashi za ka yi. Mu je mu ci abinci.
Kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Wato fiyayyen jin daɗin duniya shine mutum ya samu mata salaha. Wato ta wannan ɓarin ni dai na yi sa'a. Abin da ya rage min kawai abin da ya rage min sai dai fatan lahira.
Lahiran ma ka same ta saboda kai adili ne. Salin alin za ka shiga aljanna mai daraja.
Insha Allah. Insha Allah.
I love you.
I love you too.
Magana mai kunyar mai jinta, mai halin Ne ke keta baiwar Allah, wa zai gane ta? Haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce.
A'a, sannu da aiki.
Kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kan.
Duk abin da na zuba maka, idan bai maka ba, ka faɗa min zan canza maka.
Kar ki damu diya, duk abin da hannun nan naki ya dafa kowane iri ne zan ci shi.
To gashi, ka gama ci sai mu je maka wanka.
Ki mun wanka diya? Wai me yasa kike haka ne? Duk wata harka ta lada kin bi kin kankane kin toshe ta, ke kaɗai kike so ki kwashi roman ladan nan?
Ai kai ka fi ni lada, saboda kai kake nemowa. Ni nawa kala ne. Iyakaci na in dafa. Amma idan ka ce in ban maka komai, sai in ban maka. Amma dai ladan ka yafi nawa, tunda kai ka nemo.
Gaskiya ne. Amma kin san wani abu? Ya kamata in fara cin wannan, amma gaskiya tsari na na fi son fara shan ruwan ti kafin ci abinci.
Daga yau yanayinka zai canza, ya dawo yanda nake so.
To ya kike so ya zama?
Shan ti zai zama shine last cin abincinka.
Babu damuwa, ai ke farin ciki na ce.
Kai kuma zuciyata ce, yanda kake so haka za a yi. Idan kuma bai maka ba, zan canja.
Farin cikinki shine farin ciki na. Na haƙura da shan tin daga yau sai na gama cin abinci.
Ni ma ka faɗa min duk abin da kake so zan yi maka. Ko da cin abinci ne in ka hana ni, na hannu.
Ta ya zan hana jini na rayuwa ki ci duk abin da ranki yake so da izini na ne.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Salamu alaikum. Amarya an sha ƙanshi. Lafiya ƙalau wallahi. Ya Nazifu, yana nan lafiya ko?
Lafiya ƙalau mama.
Madalla, to Balkisu, na san ki da shauni. A kula, a kula da yi masa biyayya, da kulawa da shi domin aljannan ki kenan.
Insha Allahu mama, ba zan zama bata mishi rai ba. Duk abin da na fuskanci yana so mama zan mishi. Umma wai yaushe za ki zo?
Ba zan zo ba, ni ma ina nan a gidan nawa mijin, ke ma ki zauna a gidan mijinki. Haka ni ma ne masa biyayya.
Ke da mijinki ma ya mutu?
Ko da ya mutu, ai kafin ya mutu ne masa biyayya, kuma har yanzu ina kai tunda ina ta masa addu'a.
Allah ya ji kan baba. Ni ma kin ga yanzu girki nake yi, amma insha Allah gobe zan kira ki.
To shikenan, nagode, nagode.
To sai an jima.
Hajiya Batula kenan. Tun biki dai sai yau kuma Allah ya kama ki.
Hajiya Binta kenan. Kada fa ki manta zamanin ki daban, wannan kuma zamanin daban. Kin kai yarinya kin baro ta tsawon sati 2 ba kya bibiya ki ga halin da take ciki. Kar ki manta yarinya ce fa akwai ƙuruciya.
Haka ne Hajiya Batula, amma ni ba na zaton wani abu daga wurin Bilkisu.
Duk da haka ya kamata a dinga bibiya saboda barin ta ita kadai zai iya zama shedan ya shige mata zuciya ko wasu mugayen kawaye. Kuma in har ta saba da nuka al'ada ko mai raba ta da ita sai Allah. Kin san ƙuruciya yanzu fa ba ta ƙarƙashin iya ta ƙarƙashin miji, miji kuwa sai su ga kamar ko irin abokai ne ko sa'anni haka.
Haka ne, amma bana zatanta da wani abu. To Hajiya Batula, ai ke ma mai iya zuwa ne ki ga yanda take.
Insha Allah zan je ko yau ko gobe.
Zan je in dubo mana yar mahallin da take ciki. Yanzu abin da za a yi, a je a ɗan zubo mun a ta'amin da Laraba abinci.
Ke dai ba kya rabuwa da halinki. Ai babu wani matsala. Dama na dafa mutuniyanki, na dafa shinkafa da faduka.
Shinkafa da faduka ta gwamnati mai daɗin zukulkula zukul zukul. To a je a zubo mun.
Haba Hajiya Batula, ke da gidanki har sai na tashi in je in zubo miki? Ke shiga kicin ki ɗiba abin da kike so ki ci. Haba.
To akwai nama dai zuku zuku a ciki ko? Domin su zan wawwafto. Ah, bari in tashi.
Bilkisu, wai an faɗa miki yadda iyayenmu suka rayu haka za mu rayu ne? To bari in gaya miki wani abu. Wallahi tallahi kina ɗaukan namiji uba za ki mutu marainiya. Kin san da haka ko?
Haba Maryam. Ai bai kamata in ji wa'annan kalaman daga bakinki ba. Sai ka ce wacce bata je makaranta ba? Ah, haba, bai kamata ba gaskiya. Ai ko babu komai, maza iyayenmu ne kuma su ne jagororin duniya. Bacin nan ma Allah bai taɓa aiko mace a cikin annabawansa ba da manzanninsa. Kin ga kuwa riƙe namiji a gurin mace uba ya zama dole.
Kin ga Bilkisu, dan Allah ki daina sako addini cikin maganan nan. Ki ga mazan yanzu nan fa ba imani gare su ba, Hajiya. Kawai kullum su kansu suka sani. Kawai burinsu su aure ki, su mori budurcinki, suna mai da ke scrap. Daga can za su fara hango wata mace a waje. Ke by then amfaninki ya kare.
A'a, kin ga ba haka ba ne. Kowane namiji yana da halinsa da wanda Allah ya halicce shi. Ai ba a tare an zama ɗaya ba, kowa da halinsa.
Magana mai
Kin ga babu yanda za a yi halin kirki ya koma na tsiya. Sai dai daman can halin banza gare shi. Ya ɓoye na kirki ya bayyana na gaskiya.
Bilkisu, lallai na ga kin yi nisa. Giyar soyayyar amarci na yawo da ke. Si, sai kin tabbatar min halin maza. Din me na tabbatar da ke sai sun saka ki kuka. But yanzu babu wani abin da za ki fahimta sai nan gaba. But ni, I told you my own no.
Haba Maryam, mahaifina, yayyin mahaifana? A'a haba Maryam, ai ba na fatan Allah ya kama ranar da zan la'anci maza, sai dai in ce Allah ya shirya.
To, Allah ya sa kar ki kukan da su.
Amin.
Ni zan tafi in barki. Sai dai kawai na miki fatan alkhairi. Happy married life.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta.
To Maryam, mu je na taka miki idan ba za ki fushi ba. Saboda ni na fahimci maza. Idan ba za ki damu ba, za ki iya tafiya. Ba na buƙatar ki a gidana saboda ke tauraruwa ce mai wusiya. Ba na buƙatar ki a gidana, tunda abin da zai kawo ki kenan.
Bilkisu, ba komai zan tafi. Amma in Allah ya yarda za ki neme ni nan gaba.
Waye zai neme ki?
Ke din?
Ba a yanda za in neme ki, ki fitar min daga gida, ba na son ma in gani ki.
Ba komai.
Ga hanya na.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin
Zamun ba alkhairi ba ne ya kawo ki?
shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce.
Kaga amarya manyan mata. Yau ne ma amarya zaki mayar da ni kika haɗo min wannan kayan daɗin haka?
To ai ke ma mama amarya ce a gurin Abba Hauwa.
Aki da kunya ni kike ga wannan magana, lalle yarinya nan kin girma.
To ai mama gaskiya na faɗa. Ai mace ba ta tsufa sai dai idan ta tsufar da kanta.
Yawwa, to an zo gurin. Kina ji na ko? Dama abin da ya kawo ni kenan. Ina so ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji me zan faɗa miki. Shi zaman aure ba zaman wasa ba ne ba, aure ibada ce, bautar Ubangiji. Kin gane ko? Kuma shi zaman aure ba zaman zuwa makaranta ba ne da kina yarinya. Sannan kuma shi zaman aure ba zaman gidan biki ba ne ba da zaki tattara ƙawayenki kuna wani shashanci. Kina ji na ko? Saboda haka abin da nake so da ki, duk abin da miji ya ce miki ki, idan ya ce ki bari ki bari, banda rashin kunya, banda musu. Kin gane ko? Saboda haka ina so ki nuna wa duniya irin tarbiyyar da mahaifiyarki ta baki. Kin ga ke marainiya ce, mahaifinki ya rasu, to ki nuna duniya cewa ta baki tarbiyya mai kyau kuma kin yi amfani da ita. Domin aljanna ya mace tana tafin kafar mijinta. Tun kina islamiyya kika san wannan ko?
Mama, wani laifin aka ce kuma na yi?
Na zo in baki shawara ne, ko in ce na zo in baki umarni. Ki bi mijinki sau da kafa, kada ki yadda ki biye wa ƙawaye, domin kin san ƙawaye suna kai mutum su baro shi. Za su zo su dinga ziga ki, su dinga ziga ki, idan kika da kika biye musu, ƙarshe mijinki ya sake ki. Kina jina da kyau? Sai kuma su dawo su zagayo wasu aure mijin naki. To kin san wannan ba aka fara ba ko? Saboda haka kada ki yarda da ƙawayen nan. Umarnin miji ake bi ba umarnin ƙawaye ba. Me ƙawayen za su miki, me za su baki? Ni fa ina mamakin masu ma ƙawaye. Ni fa bani da ƙawa, ban damu da ƙawa ba wallahi a rayuwata ta duniya. Na me? In ka samu ƙwaya ɗaya aminiya ta kirki ta ishe ki.
Subhanallahi. Mama, ke ma kin san ƙawata guda ɗaya ce, Hauwa'u.
To shikenan.
Tare muka yi makaranta. Kuma na san biki koya mata rashin tarbiyya mai kyau ba. Kin ba ta tarbiyya mai kyau.
Kina ji na ko? Duk da haka ba akan ƙawa haɗe nake magana ba. Da wacce kika sani da wacce biki sani ba, duk daga baya suke zuwa. Nake so ki kiyaye, ki bi mijinki sau da kafa, in ya ce ki yi ki, in ya ce ki bari ki bari, saboda me? Ko da ya tashi miki kishiya, zaki zamana ke kaɗai ta cikin zuciyarsa, sannan kuma ba zai taɓa miki wulaƙanci ba a rayuwa. Kina ji na ko? Ya kamata ki zamana wani ɓangare daga jikin mijinki wanda duk abin da ya same shi to ke ma fa ya same ki. Dan Allah Bilkisu, dan Allah Bilkisu, kada ki canza daga tarbiyyar da aka ɗora ki. Dan Allah, kin ga kowa shir tarbiyyar ki, kada ki canza, kin ji?
Insha Allahu mama, ba zan zama ɗaya daga cikin waɗanda masu ɓata mazajen su rai ba. Insha Allahu zan faranta mijina rai duk abin da ake yi. Insha Allahu zan mishi wanda Allah ya yarda da shi. Mama, kar ki damu. Duk wata biyayya da ake wa miji zan mashi insha Allahu.
Haka nake sotawa. Ai wanda dai a kiyaye, domin ko kaga mutum ya zama karamar bazawara.
Gaskiya kan mama.
Aure yanzu yawanci daga an yi aure wata ɗaya wata biyu aure ya mutu, saboda Hausa ba iya tarbiyyar aure ba wallahi. Kin san ciko yayin yanzu nan ba abin da kuka fi so banda hutu. Ku gani kuke aka yi auren kawai zuwa ake a ta bacci, a ta kallon miji ana dariya, kun zata shi ne. To haƙuri, haƙuri, haƙuri ya tadda rabo kenan. Ai haƙurin nan da aka ce a yi shi dole sai an yi shi. Ba wai yana magana kina a ina aka yi haka, a miji, ai mala'iku su tsine maka albarka yanzu nan wallahi.
Insha Allah ba abin da zai faru mama.
Ki dai ci gaba da gashi, aka ce suya jaran sallah ko? Dan na san ki.
Mama na.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su